A yi sulhu, a yi sulhu. Kuka ce ban ji da kyau ba. Kai, ban ji zauna. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane da ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. To kamar yadda kuka sani, ni ce taku zawana only real good girl mana amanar Hadiza Gabon. Kuka ce me? Kuka ce me? Ban ji da kyau ba. To na rantse da girma Allah, kan na ji kan na gani. Kar na ji kan na gani, ba ruwanku. Ba ruwanku, ba ruwanku. Ai sulhu kamanya. Ban gane ai sulhu ba, alkhairi yana bin mu dumu dumu, sannan ku zo ku kirkiro da wata magana, yanzu ku zo kuna fitowa kuna cewa wani waya mutu ya tashi. Ai kawai tunda dai mutum yayi abin ya sha mishi kai, ai kawai ku bar ku fawwala wa Allah. Mu fa dama da Allah muka dogara. Eh, sulhu alkhairi dai, amma a wannan barayin, a wannan ɓangare, a wannan babu, gaskiya ba mu da buƙatar ta. Wallahi al'azim ba ma buƙatar ta. Eh, ku ƙyale yarinya ta je, arziki ne yake kiranta ta ci, kuma ita wanda Allah kuma ya sa da rabon su ma su ci su ci. Yi wallahi ya siya mata iPhone 17, ba ki ganta ba? Na siya mata iPhone 17, alkhairi ne dumu dumu. Ku ci gaba da biyo ni, na natse da girma Allah za ku ga abin da sai kanku ya buga. Sabbi da na ku wasa ne.
Gaskiya ne, ai kuwa mutanen yan comment section din da al'umma gaba ɗaya sun ga abin da ya buga musu kai din kuwa. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, sannu da ƙoƙari. Wato jama'a, yanzu wannan da Allah take wannan irin wannan surutan, da Allah me za ku ɗauki wannan? Good girl take ko bad girl? Ni ban san ta wallahi. Na tsaya na sai yau na ji bidiyon nan da ta yi daga farko har ƙarshe, daga farko har ƙarshe na ji bidiyon nan da ta yi. Yanzu dan Allah dan Annabi, irin waɗannan mutanen ba la'anannun mutane ba? In ba la'ananniya ba, me zai haɗa ni? Ni na ga ra'ayi na kawo matata social media. Da na kawo ta social media, na sa ta san ku, kuka santa. Amma daga ƙarshe sai kuka shiga tsakaninmu ni da matarta. Nan ji abin da wannan matar, ji abin da wannan take faɗa, ji abin da wannan take faɗa, wai a yi sulhu, wane ne, wane ne, wane ne? Ji abin da wannan jahilan mutane, ji abin da wannan take faɗa. Na farko dai ke ce minista ɗin, kuma ke ce kika sai mata iPhone 17 ɗin, kuke ba ta motar. Ina ga abin da yasa jama'a ba zan bar maganan nan ba, kuka ji ban maganan nan ba, saboda ni yanzu na dawo da matata, akwai wasu wanda irin wannan abin the same thing yana faruwa da su. Kun gane? Akwai wanda a yau ya samu matsala da irin matar shi, almost similar to irin matsalar da muka samu da matata. So nake irin matan da suke shiga irin wannan abin, irin waɗannan makiran munafukan, kun gane, irin su su bar irin wannan harka. Shi yasa ba zan daina bidiyo ba, zan dinga yau da zaƙulo wannan bidiyo na ci shi har daga farko har ƙarshe. Kuma kada ki manta, wannan bad girl kike ko good girl, na tsaya na ji duk chatting ɗin ku da ke da matata. Matata wayanta na hannuna, password ɗinta na hannuna, komai na hannu, komai nata na hannuna. Saboda haka daga yau, daga yau duk wacce na ƙara ji ta yi chatting ko ta kira matata ko ta yi wa matata wani magana, na rantse da Allah ya na ci Salman Khan da Shahrukh Khan da tsinin gutsun uwarta. Wallahi na ɗebo Salman Khan da Shahrukh Khan na tura cikin gutsun uwar yarinya. Bari in gaya muku, akwai waɗanda nake ganin nauyinsu. Jama'a ku yi haƙuri, ban taɓa yin zagi ba sai yau. Yau amma ba za a ba da bambancin maganan ba sai an haɗa da zagi. Shi yasa ku ji na wannan zagin, ban taɓa zagi ba sai yau a social media tunda nake. Yawwa, akwai ga comment nan, wata ta ce ai in dai ta koma, ai mu menene. Jama'a, akwai wata mata da ba zan kama sunanta ba, kuna ji ne? Bari a bidiyo na biyu zan gaya. Allah ya Hassan Makeup albarka. Wallahi Allah ya wa Hassan Makeup albarka. Kai, Hassan Makeup in ya ci gaba da wannan ɗabi'ar tashi ko, wallahi zai shiga aljanna. Wallahi nake gaya muku. Hassan Makeup, tunda muka samu matsala da matata, kullum sai maganan da zai settling magana, magana haka haka haka. Shi kadai ne ya ba da contribution na irin wannan bidiyon. Kai, akwai matar da dan uwarta, dan gutsun uwarta, jama'a ku yi haƙuri, ban taba zagi ba sai yau. Ina gaya muku, yau sai na hada da zagi. Dan uwarta, dan Salman Khan din cikin majajjagon gutsun uwarta, zan gaya mata cewar ta zo tana wa matata magana cewar za ta turo matar, ba zan kama sunanta ba, kuma ba wacce kuke zata ba, wannan ma kuke zata ba ne, wata ce can can gefe yar comment section, wai in matata ta zo, wani wai za ta haɗa ta da wani mutum, mutumin zai zo Adamawa, zai zo Yola, in ya zo Yola za ta haɗa shi da matata, matata za ta samu alheri, kaza kaza. Sun dage sun yi pushing, sai sun yi initiating din matata into harkar maɗigo da harkar lesbian. Za ku ci uwarku, billahi lazi la ilaha illa huwa. Duk wacce ta sake ta sake wa matata magana, magana ta gaisuwa ko ta magana ko ta ƙawata ko na menene da menene ko, Na rantse da Allah sai na yi amfani da ofis ɗinmu da Ali Jita yake mana president, ofis ɗinmu na Muryan Arewa, kowace ce in ba sai na kai ta kotu ba, Allah ya tsina. Duk wacce ta ƙara wa matata magana. Matar da ta ni na fito da ita ba, kuka gani da ita ba, kuka zo ka shiga tsakaninmu ko? To yanzu Allah ya sa na dawo da matata, kuma muna zaune da matata lafiya, kuma za ku ci uwarku. Na rantse da Allah ba ta bata min rai ba ko? Ba wanda ya taba ganin bacin raina ko? To wallahi ku kiyaye bacin raina, ku kiyaye bacin raina. Hassan Makeup, tun da aka yi wannan abin Aminu J Town, kai wai me yasa ku mata ku kullum ku kuke da matsala? Ku mata, abin da yasa nake wannan maganar yanzu, ni matata muna nan zaune lafiya, amma abin da yake faruwa shine akwai wasu mata da wasu matan suke ƙoƙarin fitar da su daga gidan auren su. Kun gane? As an influencer dole in yi wannan maganar saboda a kiyaye, saboda a kiyaye, saboda irin waɗannan mutanen da suke irin waɗannan ƙoƙarin hana aure ɗin nan da wane ne da suke cewa mace za kaza kaza suna nan da yawa. To billahi allazi la ilaha illa huwa, za ku ci ali tallafin uwarku. Wallahi zan ci uwarku. Duk wacce na kai ta kotu, na rantse da Allah ba za ta fita ba. Na rantse da Allah, duk wacce na kai ta kotu ta shiga, kuma duk wacce na gani yanzu, dan Allah dan Annabi, amana ma amana an banda ina jin nauyin ki, naga comment ɗin da kika yi. Amana, amanan Aisha Umaira, wallahi banda ina jin nauyin ki, naga comment ɗin da kika yi, kina cewa wai ba ke ma kina cikin ko menene. Ga comment ɗin nan, ga comment ɗin nan, gashi nan na kafe muku.